Allah ce ba za su taɓa daidaita ba waɗansu tekuna guda biyu. Haza azbun furatu, wannan tekun, wannan kogin ruwansa na da zaƙi, na da daɗi, kuma yana kashe ƙishi. Wa haza milhun ujaj, Allah ce wannan kuma ruwan gishiri ne mai zartsi. Allah ce ba za su daidaita. Kogi da teku. Idan ruwan kogi ne aka ɗiba za ka ji shi da daɗi. Idan ana jin ƙishi aka sha sai ya kashe ƙishi. Idan ruwan teku ne yana da zartsi da gishiri kuma baya shawuwa. Sa daidaita? Allah ya nuna maka da wadda ya riƙe Allah da wadda ya riƙe wani Allah ba su daidaituwa. Da wadda ya yi imani da wadda bai yi imani ba, ba su taɓa daidaituwa. Ba su taɓa daidaituwa. Wa ma yastawi al-bahrani, Allah ya ce tekuna ne guda biyu ba su daidaita, dukansu biyu fa gudana suke, yadda wannan ke gudana haka wannan yake. Allah ya ce haza azbun furatun, wannan ruwa ne mai daɗi, mai zaƙi, ruwa ne mai garɗi kuma mai sauƙin haɗiya. Sa'igun sharabuhu, yana da sauƙin haɗiya, yana da daɗin haɗiya. Kasan wani ruwan in ka gunsa ba za ka iya haɗiye shi. To sa'igun sharabuhu shine wadda shansa kwankwaɗansa yana da daɗin kwankwaɗa. Wa hadha milhun ujaj, Allah ce to wannan kuma ruwan gishiri ne mai zartsi. Wa min kullin, Allah ya ce amma duka wannan ruwa guda biyu da mai zartsin da mai daɗin, ta'kuluna lahaman tariyan, Allah ce kuna samun fresh nama a cikinsa. Shine kifi. Shi kuma kifin teku mai gishirin in an kamo shi kuma ba a jin gishirin in za a ci. Kai yasa. Ta'kuluna lahaman tariyan. Allah ce kuna cin nama, sabon nama. Yanzu nan a kama, yanzu nan a gyara. Wata juna hiliyatan talbasunaha, sannan kuma kuna cire kayan ado a cikinsu wadda kuke sawa ku yi kwalliya, matan ku su yi kwalliya. A ciki ake ciro lu'ulu'u, a ciki ake ciro murjani, a ciki ake ciro waɗansu ma'adinai. Duk waɗannan ababen idan an ciro su, ana cire ma Allah kasonsa ne? Duk kifin da ake kama wannan ana ware mishi wani abu ne? To idan kana so ka gane wadda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, shine ka duba wa yake kula da ku shi kaɗai. In dai wani bai yi tarayya da shi wajen samar muku da abinci ba, wani bai yi tarayya da shi wajen samar muku da rayuwa ba, wani bai yi tarayya da shi wajen samar da ji da ganinku ba, to don me wani zai yi tarayya da shi a wajen bauta? Jama'a mun fahimta? Wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan, kuma kowane ɗaya daga ciki Allah ya ce kukan ci, kukan kama kifi wadda sabon nama ne ku ci, kuna kamawa a kogi, kuna kamawa a teku. Tare da yadda za ku sha ruwan kogi ba ku isa ku sha ruwan teku ba. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma kuna fitar da kayan ado wadda kuke sakawa iyalanku su saka, kuke rayuwa da shi. Shine marajal baharai, marajal baharain ko?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Lu'lu'u Allah ya ce kuna zuwa ku ciro lu'ulu'u da murjani a cikinsa, wadda yana daga cikin mafi tsadar ma'adini a ce ka samu lu'ulu'u. Allah ce to kuna ɗebowa a cikin. Akwai kamar Allah? Babu.
Marajal bahrain yaltaqiyan, kuma tekuna ne biyu Allah ya ce Allah ya sako su, bainahuma barzakhun la yabghiyan, a kwari ɗaya, a rafi ɗaya suke gangarawa, amma wannan baya iya shiga cikin wannan. Me yasa? Allah ya ce na sa wani shamaki a tsakaninsu. Ko a kofi ka ɗebo wannan, ka ɗebo wannan, ka haɗa, ba za su haɗu ba. Akwai wanda zai yi wannan? To duka wannan dalilai ne na shi kaɗai ya cancanta daga kaɗaita shi da bauta.
Na'am.
Amma in dai ka yarda waɗannan ababen shi kaɗai yake yi, amma wajen bauta wani na da kaso, to kai kanka ka san halakake ne kai. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakira, kuma zaka ga jiragen ruwa suna keta waɗannan tekunan, litabtagu min fadlihi. Allah ce kuma na ba da izini ne su gudana akan tekun. Allah ce domin ku samu abinci.
Allahu akbar.
Kaso mafi yawa na dukkan ababen da kaga ake walwala da su, ta ruwa ake zuwa da su. Inda Allah zai riƙe ni'imar ruwa, duk jirgin da ya shiga zai nitse, to akwai abin da ba za ka sake ganin shi a rayuwarka ba. Za ka sake ganin shi a rayuwarka. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, abin da ke bayyanar da Allah Allah ne. Aljawari fil bahri kal a'lam. Allah ce jiragen ruwa da suke tafiya a cikin tekuna, Allah ce in ka gansu sai ka ɗauka dutse ne. Jirgi ɗaya fa wani sai a ce a yi wata 6 ana mai lodi. Ka san aiko dutse ba kowane dutse za ka iya kwatanta shi da shi. In ya sha, Allah ya ce in Allah ya ga dama, in ya so, yuskinin riha, Allah ya ce sai ya lafar da iska. Fa yazlalna rawaki da ala zaharihi, jiragen sai su tsaya a sandare akan ruwa, ba da su yi tafiya ba. Idan ya lafar da iska, jirgin sama zai tashi? In ya sha, Allah ya ce in Allah ya ga dama, in ji Allah, yuskinin riha, sai ya lafar da iska, iska sai ta tsaya. Fa yazlalna rawaki da ala zahari, duka jiragen sai su tsaya a sandare akan tekuna. Ba da su yi gaba ba, ba da su yi baya ba. Kai kuma baka isa ka fada ka yi iyo ka fito ba. Jama'a mun fahimta? Allah ce duk ni nake yin wannan. Aya ce ko ba aya ba ce? Yanzu wannan aikin akwai wadda zai sa hannu kafin ya gudana bayan Allah? To duka waɗannan dalilai ne akan kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala. Shi za karka dinga ɗaga hankalinka ana magana akan tauhidi. Allah ya cancanci fiye da yadda ake gaya maka. Ya cancanci fiye da yadda ake gaya maka. Kowa na da hakkinsa, amma hakkin bauta hakki ne ta Allah shi kaɗansa.